المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jama'a musulmi da muka taru wannan wuri mai albarka, ɗakin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya maido mu irin wannan rana mai albarka, a irin wannan wuri mai albarka, a irin wannan lokaci mai albarka. Mun haɗu nan ba don komai ba sai don ba da farillan mu ta Juma'a, wanda a yau insha Allah za mu tattauna ne mu faɗakar akan sha'anin ita Juma'ar kanta da muhimmancin ranar da abin da ta kunsa, gwargwadon iya fahimta insha Allah. To amma lokacin da na shigo, wasu yan uwa suna bayani, ko ma tun daga hanya ke gaya mani ya kamata a hida do'i da salloli da ake yi ranar Ashura. To, ni a fahimta ta kamar na gama wannan ta rana irin ta yau da ta gabata. Na ɗan hidi falalan azumin, na hidi falalan ciyarwai, na hidi wasu muhimman al'amurra da ake so a yi ranar Ashura, kuma na ce a je wurin malamai, akwai addu'o'i da ake, akwai salloli da ake, sai su gaya ma mutum. Da ka je wurin malamin unguwa ka ce, "Da Allah ina son a faɗakar da ni ko a tunatar da ni wasu addu'o'i da ake na ranar Ashura da wasu salloli," wala zai gaya ma kala daban-daban, ka zaɓi wanda kake so ka yi. Saboda mu nan ba muna koyarwa ba ne, muna faɗakarwa ne. Shi kawai in ka faɗakar akan lamari, to ya kamata a je wurin masu koyarwa, malamai su ke koyarwa. To alhamdulillah, kar dai a manta ana son yin azumin Ashura a ranar in ta zo, wanda lissahi na da nake da shi yau Tasu'a, ma'ana yau 9 ga wata. Gobe Allah ya kai mu a lissahi na Ashura, ma'ana 10 ga wata. To ana son azumtar Tasu'a yau kenan, kuma a azumci Ashura gobe kenan. Kamar yadda hadisai suka bayyana, ana samun gafaran zunubi na shekara guda wadda ta gabata. Duk abin da kawo shekarar da ta gabata, in kai azumin Ashura Allah zai gafarta ma. Haka nan ingantattun hadisai sun bayyana mana cewa duk wanda ya ciyar da iyali ranar Ashura ya yalwata masu, ma'ana ya ciyar da su wani abin da ya sha bamban da yadda ake ciyar da su kullum, ya ba su wani abu na kuɗi wanda ya sha bamban da yadda ake ba su kullum, to shi ba Allah zai yalwata mai sauran shekara ta yi, Allah zai arzuta shi sauran shekara ta yi baki ɗaya. Ana son karanta ƙul huwallahu 1000. Idan ka karanta ƙul huwallahu 1000, Allah tabaraka wa ta'ala zai sa ka cikin siddiƙai, kuma Allah madaukakin sarki zai yarda da kai, zai sa ka cikin yardajin shi. Haka nan ana son karanta Ayatul Kursiyu 360 adadin kwanukan shekara. Allah zai kiyaye ka daga dukkan wani sharri na shekarai, Allah zai kiyaye ka daga dukkan sharrin shaitan da duk wani abin da rai bai so. Kuma ana son yin salloli, ana son yin addu'o'i, duk abin da ka roƙa ranar Ashura.
To in ka gama, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai baka dukkan abin da ka roƙa. Rana ce ta ijaba. A garin Basra an yi wata mata tana da wasu tufafi wanda ba ta sa su ta ibada sai ranar Ashura, ta yi ni da su. Da ta ga alamun mutuwa sai ta ce in za ta yi, in ta mutu, a yi mata likafani cikin wannan tuwahin nata da take ibada ranar Ashura da su. Sai ɗanta sai ya ga kai, wannan bai kamata ba a ga amma mahaifiyata tuwahi da waɗannan kaya an mata likafani da su. Sai ya sau farin likafani yadda ake yi ya yi mata. Radda aka rubuta ya kwanta bacci da daddare, sai mafarki an ce mai ga likafanin shi nan da ya sawo an maido mashi. Mun ɗauki tufafinta wanda take yi ranar Ashura mun maida mata su matsayin likafani. Mu wanda ke ibada gare mu yana addu'o'i ranar Ashura, to ba mu bakanta mai ciki. An ce yana farkawa ya je ɗakin ta sai ya tadda an aje mai likafanin da ya yi mata da farin kyalle, ita kuma an ɗauki kayanta waɗanda ta yi wasiya an sa mata. Cikin mafarki wani gani. To amma sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna mai abin zahiri a shi ya faru. To rana ce mai girma ƙwarai. Ana roƙon Allah kar kai makanka iyaka, duk abin da ka sani na ijaba ka karanta ranar, Allah zai ba da ijaba. Rana ce mai girma, rana ce wadda saboda ijabarta an ce ranar Ashura ne aka fara ruwan sama a duniya. Ranar Ashura ne aka halakar da Fir'auna ya tsira da Annabi Musa. Ranar Ashura ne Annabi Yunus da kifanya ta haɗe shi ya ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To ranar Ashura ne Allah ya mai aka hiddo shi daga cikin kifanya. Kai abubuwa da yawa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi ma annabawa su masu yawa, duka ranar Ashura ne. Rana ce mai girma, mu tarbe ta da addu'o'i, mu tarbe ta da sadakoki muhimmi daga cikinsu mu tashi muna Allah ba mu iko. An ce har dabbobin ruwa da dabbobin namun daji da sauransu duka suna azumi ranar Ashura. Har wani bawan Allah ke cewa ko turuwa ta samu abinci za ka gabata ce ranar Ashura azumi take. Saboda haka rana ce mai girma, ba mu ɗan adam ba musulmi, a har dabbobi suna azumtar rana saboda girmanta. Saboda haka yana kar mu yi wasa a tarba ba mu sani ba kila ba za mu kewayo mu kai wata Ashura mai zuwa ba. Azumin in ka yi kadai, to Allah zai gafarta ma zunubin shekarar da ta wuce baki ɗaya. Ka ko san duk abin da ke faruwa gare mu ɗin nan na rashin jin daɗi, na rashin tsaro, na matsalan tattalin arziki, wallahi duk zunubai ke jawo. Ana ba mu gafaran zunubin shekara guda wanda ta gabata. Saboda haka lallai mu ƙoƙari mu yi abin da ya kamata. Kuma ina jin kiraye-kirayen da aka yi maka iso nan da bayan na iso, to na yi dan abin da na sani da kuma abin da ya kamata. Amma in aka je aka mace malamai za a ji ɗauka da haka. In aka je wajen su a je a tambaya, insha Allah za su yi bayani. Na faɗa tun ɗazu kafin wannan bayanin cewa yau za mu tattauna ne akan sha'anin wannan rana da kuma sha'anin wannan sallah ta ranar Juma'a, saboda muhimmancinta, saboda girmanta. Akwai wani babban bawan Allah, Imamu Sawi, mai tafsirin Sawi, A cikin wani littafi shi na fiqh wanda yake babba ne, Bulghatus Saliki Sharh Aqrab Masalik, ya yi tarifin Juma'a, ya ce an ce mata yawmul juma'ati ne lijtima'i Adam wa Hawwa bil ardi fi, saboda a cikin ranar Juma'a ne da aka sabko Hawwa da Annabi Adamu suna ta neman juna, to ranar Juma'a ne suka haɗu. Shi yasa ake ce ma ranar yawmul juma'a ranar haɗuwa. Aka ce a saboda alkhairai da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tattara masu yawa a ranar, shi yasa ake ce mata yawmul juma'ati. Wani ya ce a saboda taruwan mutane wuri ɗaya a yi sallah duk wuri ɗaya, a bar wancan masallaci na hamsin salawati, a bar wancan ɗan wancan gari na kusa da gari su shigo duka a haɗu masallaci babba na Juma'a a Juma'a. To saboda wannan taruwan mutane ake ce mata yawmul jumu'ati, ma'ana ranar haɗuwa. Kai an yi wasu maganganu sabanin haka da yawa wanda yanzu za mu ta kawowa za su ci mu lokaci mai yawa. Kuma ita wannan rana ta Juma'a rana ce wadda tun zamanin jahiliya mutanen jahiliya sun san girmanta, suna girmama ta. To balle cikin musulunci da aka girmama ta, aka umarce mu mu riƙa girmama ta. Ya zo cikin wani littafi, Siratin Nabawiya ta Ibn Hisham, ya ce akwai ɗaya daga cikin kakannin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Ka'abu bin Luwai. Shi Ka'abu yana cikin tun waɗanda kafin a aiko musulunci, domin kakan manzon Allah ne na takwas. In ka ce Abdullahi dan Abdulmuttalibi, Abdulmuttalibi dan Hashimu, Hashimu dan Abdulmunafi, Abdulmunafi dan Kusayyu, Kusayyu dan Kilabu, Kilabu dan Murrata, Murrata dan Ka'abu. To shi wannan Ka'abu, to tun zamanin jahiliya, kaji dai kakan manzon Allah ne na takwas, to yakan tara mutane da ranar Juma'a, tunda sannan ba wata sallah, ba wani umarni da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko, to amma sai ya tara mutane, yana masu gara, yana ba su abinci, yana ciyar da su. In an gama ya riƙa yi masu huduba, yana masu wa'azi, yana gaya masu kuma ku sani cikin tsatsona ne za a aiko annabin ƙarshen zamani da nan da ake faɗa, duk wanda ya riskai to ya yi imani da shi. Wannan watan shekara ta kusa ɗari kayan a haifi Sayyidina Rasulullahi. To a shi ranar Juma'a an san girmanta, ana girmama ta, ana ayyukan alkhairi cikinta tun kamin a haihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma kahin a aiko shi ba, domin sai da aka aiko shi a Makka aka yi shekaru wajen 8 ana la ilaha illallah, ba fara sallah ba. Sannan bayan shekara ta 8 da aika, aka yi Isra'i da Miraji, aka an sallah. Sai da aka shekara 2 ana yin sallolin farilla ba Juma'a. Sai bayan an yi hijira, matsala mai tsira da aminci ya bar Makka kan ya kai Madina, a wani wuri inda ake ce ma Uba, a wani masallaci na Salim bin Auf, to a nan ne aka wajabta Juma'a. Sai da aka yi hijira, manzon ya bar Makka kan ya kai Madina aka wajabta mai Juma'a. Amma a wani kauli an ce tun Makka aka wajabta ta, amma ba fara yi ba sai bayan an yi hijira an koma Madina. Wannan sallah an shar'anta mana ita ne da nassin Alƙur'ani, dan sura gare ta guda A cikin Alkur'ani mai girma ana kiran surar Suratul Juma'a, domin tun daga farkonta har ƙarshenta maganar Juma'a ake ta yi. Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin sura yana gaya mana cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bay' zalikum khairul lakum in kuntum sadiqin. To haka kai ta maganar Juma'a har ya zuwa ƙarshen sura, har ta ƙare maganar Juma'a ake. Da kuma wani hadisi wanda shi ma shi ne ya bayyana mun wajabcin Juma'a kayan ma wannan aya ta sauko. Hadisin ruwayan Tabarani daga Abi Sa'id al-Khudri, ko da yake da ya zo da ruwayoyi kala daban-daban, amma wannan ruwaya ita muka ɗauka za mu kwatanci da ita. Yana cewa manzala mai tsira da aminci ya yi mana huduba, ya sa aka tattara mutane ya mana huduba, ya ce: Na saboda haka manzala mai tsira da aminci a wannan hadisi na Abi Sa'id al-Khudri yana cewa khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam faqala, manzala mai tsira da aminci ya mana huduba ya ce mana: inna Allah ta'ala kataba alaikumul jumu'ata, Allah madaukakin sarki ya wajabta maku sallan Juma'a. Ya ce fi maqami haza, a nan inda nake aka aiko man da wajabcin. An ce a nan ɗin a Quba ne, wani gari ne wajen garin Madina, yanzu kawai ya ma game da Madina. Fi sa'ati haza, a lokaci na wannan, a wannan sa'a aka wajabta ta, shi yasa na tara ko in gaya muku. Fi shahari haza, ya ce cikin wannan watan da muke ciki, an ce Rabiul Awwal ne, har an ce ranar 16 ga Rabiul Awwal ne abin ya faru aka wajabta Juma'a. Ya ce fi ami haza, to shekara ta ɗaya ce ga hijira, ila yawmil qiyamati, ya ce za ku yi ta yin ta har zuwa tashin alkiyama. Man taraka min ghairi uzrin ma imamun adilin aw jairin fala jama'a lahu shamlahu wala burika lahu fi amrihi, ala wala salata lahu, ala wala hajja lahu, ala wala birra lahu, ala wala sadaqata lahu. Kai da Juma'a tana da girma. Wannan duk narko ne na wanda ya bar Juma'a. Ya ce to wanda ya bar Juma'a ba tare da wani uzuri ba, domin akwai azaru wanda lokaci ya ba mu za mu kai kansu insha Allah, wanda ya halitta ka bar zuwa Juma'a saboda wannan uzurin, kuma ya halitta ka zanna ba ka je Juma'a sai dai kai azhar. Wata ma uzurin bai bari kai Juma'a, ko azhar din ma bai bari kai. To duk shari'a ta aje wannan azaru. To kai ka bar zuwa Juma'a ba tare da wani uzuri ba, shin ƙarƙashin wani jagora ne ko limami mai adalci ne ko azalimi ne, kai ne ba ruwanka ka je ka kai da Juma'a. To in ka bar zuwa Juma'a ba tare da wani uzuri ba, sai hadisin ya ce to kada Allah ya tattara ma al'amuranka, ma'ana duk al'amuranka da ka sa gaba Allah ya watsa su. Subhanallah. Ya ce wala burika lahu fi amri, kada Allah ya sa mai albarka cikin al'amarin shi baki ɗaya. Ala, manzala ce ku saurara ku ji, da ka ji kalma ala a hadisi, to wannan abu manzala na so a saki komi a kashe kunne a ji me yake ne, shine ma'anar ala. Ba ku saurara ba ce irin ta an suto. Ya ce ala wala salata lahu, ku saurara ku ji, duk sallar da za a yi babu ita, kamar bai yi ba. Ba wai Juma'a ba in yayi, a'a, duk sauran sallolin shi in yayi, wanda ya bar Juma'a ba tare da uzuri ba. Ya ce ala wala hajja lahu, Ku saurara ku ji, inda ya hajji to babu ita, in bai yi ba zai yi nan gaba yana barin juma'a ba uzuri, to ko ya yi babu hajjin. Ya ce ala wala birra lahu, sai ma ya shammale ya ce to duk wani aiki nashi na bin Allah babu shi, an shaye shi saboda ni ya bar juma'a ba tare da uzuri ba. Ya ce ala wala sadaqata lahu, ku saurara ku ji, duk sadakan ma da za a yi babu ita. Ashe jama'a musulmi mu sani cewa sha'anin juma'a al'amari ne babba ƙwarai. Ya kamata kada wani ɗan uzuri da bai je ya dawo ba ya riƙa hana mu zuwa juma'a. Ka ji dai rishin zuwa juma'a ba da uzuri ba, ka ji abin da yake jazawa. Ba wai sai ka ji da juma'a kaza ba, a'a, kawai juma'a ɗaya ka je tamkar ka ki zuwan ta ba tare da uzuri ba. Ko uzurin da kai ka kaga ma kanka shi shari'a ba ta yarda da shi ba, ba uzurin ka ba kai, wanda shari'a ta aje shi ne uzuri. To alhamdulillah, mun gode ma Allah. Wannan rana ta juma'a da Yahudawa aka so a ba, sai suka kiya, sai suka ce su ba su san ranar juma'a, su Asabar suke so. Asabar ce Annabi Ibrahim ke girmama, ita suke so. Sai aka ban masu. Su kuma Nasara sai suka ɗauki Lahadi, suka ce ita ce ranar farko, su sun yi santa. Su ma an arrawa masu in suna so, suka ce su ba su so. Shi ne da Allah ke gaya mana, inna ma ji'ila sabtu ala allazina qatalafu fi wa inna rabbaka la yahkumu bainahum yawm al-qiyamati fi ma kanu fihi yaktalifun. Suka zabi Asabar ɗinsu, su kuma Nasara suka zabi Lahadi. Mu kuma dama lokacin mu al'umma Annabi ba mu zo ba, dama haka Allah ya so mu, dama Allah Tabaraka wa ta'ala ne saboda annabin shi Muhammadu. Sai aka aje mu juma'a saboda falalar da ke cikinta, aka girmama mu da ita, kamar yadda hadisin Buhari da Muslim wanda suka rawaita daga Abi Hurairah radiyallahu anhu yana cewa manzo Allah mai tsira da aminci ya ce, nahnu al-akhiruna as-sabiquna, al-yawmu lana wa gadan lil yahudi wa ba'da gadin lin nasara. Hadisin yana cewa manzo Allah mai tsira da aminci ya ce mu ne al'umma ta ƙarshe, amma mun tsere ma wanda suka riga mu. To ranar juma'a Annabi Muhammad ke magana, sai ce al-yawmu lana, yau wannan ranar mai girma ta juma'a ta mu ce mu aka da ita. Ya ce wa gadan lil Yahudi, gobe kuma rana ce ta Yahudawa can su suka zaba. Wa ba'da gadin lin nasara, bayan gobe kuma ma'ana jibi Lahadi ita kuma ta Nasara ce. To mun gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan zabi, kuma ba godiya ita ba za mu yi ba. A'a, me aka umarce mu mu yi? An umarce mu mu yi sallah, an umarce mu nassan ayan Alqur'ani mu zikiri. Idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa zarul bay. A da yake cewa fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi, sai kuma ya ce wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Wannan aya ita ke nuna cewa a zikirin juma'a. Duk sufaye ba Tijjaniya kawai ba, za ka ga suna da kallon zikir da suke ranar juma'a, saboda nassin Alkur'ani ne nuna a yi. Shi yasa za ka ga har waɗanda ba Tijjaniyawa ba suna zuwa suna cewa za mu ta yi hadara ko za mu ta yi zikiri na juma'a. To ko baka ansa ba, an yadda ka zo ka yi, saboda nassin Alkur'ani ya ce a yi. To haka nan ita juma'an nan an wajabta ta ne akan ingantaccen zance, domin an yi zantuka da yawa. Wasu sun ce ma tun Makka aka wajabta ta, wasu sun ce ma sai shekara ta biyu aka wajabta ta. Amma zancen da ya inganci, an wajabta ta ne cikin Rabi'ul Awwal, yana da Kwana 16 shi Rabiul Awwal din. Lokacin da manzo Allah mai tsira da aminci yayi hijira, yana bisa hanyar shi ta hijira ya isa wajen garin Madina. To nan ya tsaya, aka wajabta mai sallah a nan Quba, a wannan masallaci da muka faɗa, a nan ne aka fara juma'a farko. Kuma daga nan aka ci gaba da yin ta har yau. A lokacin da manzo Allah mai tsira da aminci aka wajabta mai ita, to sai ya aika a shiga garin Madina. Da ba ka yawo hijira, an aika da wasu sahabbai, akwai ladanin nan na aiki mai tsira da aminci a Abdullahi bin Ummi Maktum. To shi ma yana cikin wanda aka fara turawa suka hijira zuwa Makka, zuwa Madina, da ainihin matakin sahabin nan Mus'ab bin Umayr radiyallahu anhu ma, shi ma yana cikin waɗanda aka tura saboda suna cikin masana Alƙur'ani, su je su fara koyar da mutanen Madina Alƙur'ani kafin Annabi ya iso. Sai manzo Allah ya aika ya ce cikin sahabban da suka fara yin gaba, to saboda Mus'ab dan Umair duka ya yi fahimtar addini a lokacin, sai aka ce ya jagoranci mutane ya fara yi masu juma'a farko. To shi ya fara yi mutane juma'a farko a garin Madina, Mus'ab bin Umair, lokacin da manzo Allah mai tsira da aminci ya yi hijira amma bai isa garin Madina ba. An ce ya yi ta, sannan da shi da sahabban da suka je da waɗanda ke can ba su yi su 12 ba. Shi yasa malaman fikihu wasu suka ɗauka cewa ya halitta a juma'a ko da mutum 12, amma shi Malik a mazhaba dai bai yadda a yi juma'a da mutum 12 ba, sai dai in an haɗu za a yi juma'a, wani abu ya watsa al'umma, to ba wanda ya saura sai mutum 12. To a ƙa'ida ta Malikiya, to an yadda a yi sallah ta juma'a da wannan mutum 12, amma kuma da sharaɗi duk su zama baƙi ne, ba ɗan gari ne ba bako ɗaya, duk su zama maza ne ba mace ko ɗaya, duk su zama 'ya'ya ne ba bawa ko ɗaya, da sharuɗan dai da suke kama da wannan. To shi dai Mus'ab bin Umayr shi ya fara juma'a farko a can garin Madina da izinin manzon Allah mai tsira da aminci, ya yi ma sauran sahabbai da suke tare. To saboda haka ita juma'a za a ga a sati kullum salloli biyar ne: asuba, azahar, la'asar, magriba, isha'i. To in aka yi sati ana yi, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓi azahar ta wannan ranar, tunda sai da aka shekara 2 haka ake yin sa sallah biyar ba a juma'a. Sai da aka shekara 2 bayan an wajabta sallai ana yin su, sai da aka shekara 2 ba a juma'a, wannan sallolin kawai ake. To saboda wata hikima da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake so ya sa a cikin al'umma Annabi Muhammadu, sai aka sa mamu, aka shar'anta mamu yin juma'a saboda wasu hikimomi masu yawa. Malamai suka ce saboda ɗan wancan unguwa da ɗan wancan unguwa da ɗan wancan ƙauye na kusa da gari da ɗan wancan duka a haɗu wuri ɗaya don a san juna, don a saba da juna. Kuma ita haɗuwar nan kullum, duk wanda kuke haɗuwa wuri ɗaya na haɗuwa ta ibada, to jin kan juna za ya riƙa zama tare da ku. Kuna haɗuwa ana sallah tare, to balle ta juma'a, to sai kun riƙa tausayin juna, kuna tausaya ma juna, sai kun riƙa soyayya da juna, kuna jin kowa na jin yana son wani. Sai Allah ya cire gaba da ƙiyayya tsakanin. To duk wannan yana cikin hikimomin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sunnanta mana dan hikiman a riƙa yin juma'a. Shi yasa ba a so kana juma'a da mutum ga inda kake zama kullum, to in baka gan shi ran juma'a ba, to ka tambaya. In baka gan shi ba, ka je inda yake ka ji lafiya. To wannan hikimar ita ta sa aka shar'anta mamu. Sallai wajabcin ta daban, kuma hikimar da ta sa aka shar'anta mamu yin ta daban.
Ka bibi ɗan uwanka wanda kuke juma'a lahiya, wancan satin ma ban gan shi ba, to kaka bari a sati na biyu sai ka bincika ka ji lahiya. To da ba don wannan jin kan da wannan zumuncin da wannan tausayawa shi yasa aka shar'anta mu ita. To juma'a tana da wasu hikimomi masu yawa. Yana hikimominta, duk sati a riƙa jin amru da nahayu. Ko da ba ka zuwa makaranta kullum, to dai za ka zo za ka ji liman ya yi ma huduma na abin da ya kamata a riƙa yi, na abin da ya kamata a bari. Za a yi wa'azi. Shi yasa dama ita huduma to ana son yin ta kullum akan yanayin da al'ummar musulmi suke ciki. Ba a so kullum hudubar liman ta zama ta wancan satin ita ce wannan satin, sati mai zuwa ma ita za a yi haka. Ka ana wani limamin wani gari cikin manyan garuruwanmu na ƙasar nan, kullum sai ya zo sai ma mutane huduban Shehu Usmanu mai ayyuhan nasu ayyuhan nasu ɗin nan har guda uku. Sai aka tambaye, wai liman ba ka canza mamu huɗu ba, kullum sai a yi ta huɗu ba iri da? Sai ce ai abin da ake hidi cikin huɗu ba har yanzu ko ba gaskiya ce. Da bayan wani huɗu ba za a yi maku wa'azi ne. To sai shi lura shi ta nuna ba har yanzu abin da ake wa'azi ba kuma ba bari ba. To shi yasa sai ta maimaita ta. To an so dai limami in zai ma mutane huɗu ba, to ya zama huɗu ba shi ta juma'a kafin satin ya kewayo, abin da mutane suke ciki kansu zai in ma wata kariya ta faru, wani abu da ya damu jama'an musulmi, to ya zama kan shi za ka shirya huɗuba, kan shi za ka yi ma jama'an musulmi huɗuba. Kaga satin da ya gabata Muharram ya kama da kaman kwana 2 ne, amma da liman ya tashi nan bisa mimbari zai mamu huɗuba, sai muka je yana maganar Muharram, yana maganar azumin Ashura da Tasu'a, yana hidin fadalarsu a cikin huɗuba. To haka ake so huɗuba ta zama. To yana daga hikiman juma'a wurin wannan hudubobin guda biyu, a ji amru, a ji nahayu. Kullum me Allah ya ce a yi, me Allah ya ce a bari, wani umarni manzo Allah ya ba da na a yi, wani umarni manzo Allah ya ba da na a bari. To wannan yana cikin hikimomi da yasa aka shar'anta mu yin juma'a. Wanda in baka zo wurin huduban nan ba, kila ba wata makaranta za ka je ka ji abin da ake ba. Shi yasa ma wasu mazhabobi za ka ga sun ba da dama yan an yi hudubai a fassara ta da yaran waɗanda aka yi hudubai don su ji abin da ake. Amma da yake Malik bai da wasa, shi saddil hazira gare Malikiya ba ta ba da dama a fassara huduba da yaran waɗanda ake ma hudubai ba. A'a, sai dai su waɗanda ake ma hudubai su je su ji larabci a ra'ayin Malikiya, dai yan an yi hudubai da larabci su riƙa jin abin da ake cewa. To ala ayi halin dai mazahib kowa da irin abin da ya zo da shi da irin hikima tai. To lallai juma'a tana da hikimomi da yawa da ta sa aka lizimta mamu ita. To akwai kuma waɗanda juma'a ta wajaba gare su, akwai waɗanda juma'a ta wajaba gare su, waɗanda ba in ba su ba ne to juma'a ba ta wajaba gare su ba, amma in kai ta isan ma gasa. Akwai a Sheikh Muhammad Bashar a cikin Ashalul Masaliki ya kawo su, su wajen mutum shidda ne, sai ya yi su cikin baiti bai hi biyu ba. Ya ce: fardun alal aini salatul juma'a, sharɗil wujubi ididlaha fi sittati, zukuratun hurriyatun iqamatun wal qurbu listitanu summa sihhatu. Yace salatul juma'ati, sallar juma'a, fardun alal aini, farilla ce ta aini. Farilla ainin abin da yake wajibi kan kowane musulmi. Fardu kifaya kuma farilla wadda in wasu sun yi sun ɗauke ma wasu, kamar sallar zana'ida da makamantansu. Ya ce sharɗil wujubi, sharaɗinta na wajabci, idillaha, ka ƙirga su za ka ji, fi sittatin, Sun wajaba ne kan mutum shida. Ya ce zukuratun, na farko dai shi musulmin ya zama namiji ne, hurriyatun, ya zama ɗa ne ba bawa ba, iqamatu, ya zama ɗan gari ne ba bako ba. To sai ya zama mace ta je juma'a ta cika sharuɗin da aka ce, kuma ba ta shiga cikin maza ba, ta yi juma'a ta raka a biyu ta saurari huɗu ba, to ta isan mata, ba sai ta azahar ba. Bawa azahar ke wajibin shi, sai ya je juma'a, to ta isan mai, ba sai ya azahar ba. Kai matafi ne, juma'a ba wajibinka ba ce, amma sai ka je ka aka yi juma'a da kai, ta isan ma, ba sai kai azahar ba. Wal qurbu, kusancin ka da masallaci. Ma'ana malaman fiqh suka ce, hususan fiqh malikiya, daga gindin husumiyar masallaci ko
daga gindin haraban masallaci zuwa gidanka bai wuce farsahi 3 ba. Kamar yanzu abin da ke farsahi an ce mil 3, in ka haɗa yanzu yana iya baka wajen kilomita 15. To in duk daga gidanka zuwa nan bai yi haka ba, to ka iya je ka taho ka je juma'a zuwa masallacin juma'a da ke kusa da kai. Shi da al'istidanu da zaman gari, sun masihatu, da kuma lafiya ta jiki. Waɗannan su ne waɗanda juma'a ta wajaba gare su. Akwai hadisi ruwayan Abu Dawud da Nasa'i wanda aka ruwaita daga Ummul Mu'minin Hafsa radiyallahu anha qalat, ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kira ya ce, ala kulli muhtalimin rawahu juma'a, duk wanda ya balaga ya isa mafarki to wajibi ne ya je juma'a. Wa ala kulli man raha al-juma'a al-ghusl, duk wanda kuma ya isa ya je masallaci ta wajen kan shi, to an sunnanta mai yin wanka. Wankan juma'a babban al'amari ne. Duk wanda juma'a kuma ta wajaba gare shi, to wankan juma'a shi ma sunna ce mai ƙarfi a kan shi. Dan duk hadisin da zai magana kan shi zaka ji ya ce gusulul juma'ati sunnatun wajibatu, sunna ce wajiba. To malamai sun gaya mu abin da ake nufi da sunna wajiba, sunna mai ƙarfi. Saboda haka wannan hadisi ruwayar a Ummul Mu'minin Hafsa yana faɗa cewa duk wanda ya isa mafarki to juma'a ta wajaba gare shi, duk wanda kuma juma'a ta wajaba gare shi to wankan juma'a ya sunnanta kai shi. Haka nan hadisin Abu Dawud da Baihaqi, Hakim ma ya rawaita daga Tariq bin Shihab radiyallahu anhu ya ce manzo Allah mai tsira da aminci ya ce al-juma'atu haqqun wajibun ala kulli muslimin bi jama'ati. Ita juma'a wani abu ne na wajibi da ya wajabta akan kowane musulmi cikin jama'a musulmi. Ya ce illa arba'ata, sai wa cikin musulmi sai wa mutum huɗu. Abdun mamluk, bawa wanda ake mallaka, shi juma'a ba ta wajaba gare shi ba. Aw imra'atun, ko mace, ita ma juma'a ba ta wajaba gare ta ba. Aw sabiyin, ko ƙaramin yaro, shi ma juma'a ba ta wajaba gare shi ba. Aw maridun, ko mara lafiya. Waɗannan duka suna cikin waɗanda muka gano kishiyoyin waɗanda ta wajaba wurinsu. Ya ce shuruɗi sihhatiha, sharuɗan wajabcinta, kamar yadda ya zo shi ma cikin littafin da muka wuto yanzu a Sahalul Masaliki, yana cewa amma shuruɗi sihhatiha fa arba'un: jama'atun ma'a amnaha wal jami'u, summa imamun khatibun muqimu, wa khutbatan fihi ma yaqumu. Ya ce yana daga sharuɗan juma'a jama'a, a yi ta cikin jama'a. Ba a juma'a kai ɗaya, kai raka'a biyu, wai baka samu juma'a ba, ba halitta ba. Ko zowa kai ka tadda ana tahiya, ka kabbara, aka yi tahiya, to in an sallame, to sai ka sallame kai ma, sai ka tashi kai iqama, kai raka'a huɗu ta azahar, baka samu juma'a.
Da ke ka samu juma'a, ka rasa hudubobi biyu, amma ka zo ka samu rakawoyi biyu, to wannan ka samu juma'a da kyan ita ma da ganga. Don wannan hudubobin biyu suna da misali ne kamar na raka'o'i biyu na azahar da aka rage mu. Shi yasa za ka ga ko motsi da jirgi ba a so ka yi ana kan hudubobin biyu. Shi yasa ka ce ko tsakuwa kaka shafa, ashe yanzu bai kamata ana yi ba muna wasa da waya, bai halitta ba. Cake man masal hasa faqad laga, wa man laga fala juma'ata lahu. Saboda haka yana da ingancin juma'a jama'a, a samu jama'a cikakka. To su kuma jama'a a Malikiya sai aka ce ta takarra bihim qaryatun mustaghnina an ghairihim aminina ala anfusihim. Wai wanda su jama'a in an dibe su suna iya yin gari ala kansu. Ma'ana da an je garin, kaga yawan garin da yawan mutanen, to an yadda waɗannan mutanen su juma'a. Har a cikin malaman mazhaban mu ta Malikiya akwai wanda ya ce duk garin da gidan da magidanci ya kai 40, to za a samu masallatan da suka isa su sallah, to zai yi 100. Ko ko ya ce gidan da ke garin da ke da gida 40, to wannan gidan, wannan garin suna iya yin juma'a ta halitta. Shine ta takarra bihim qaryatu mustagnina an ghairihim, kuma sun wadatu ga wasunsu. Ba a cewa za a yi a ci kai, ashe gishirin mu ya ƙare, sai mun je kasuwa a sau. A sai kawai a aika can gidan ko can shagon a sau. Ko kuma wata matsala ta taso, wasu suna iya kare kansu. Wani ɗan waɗanda bai kai kawa, Allah ya tsare ba irin wannan na yan bandit ba da za a je muku da bindiga ko ku dubu nawa ne, mutum 10 na iya maganin. Allah ya tsare mu, Allah ya mu maganin su. Ya zama duk abin da ya taso muku wanda ba a so kuna iya maganin shi, to ku wannan yawan naku ya isa ku juma'a. Kuma aminina ala anfusihim, wanda suna iya kare kansu, wani abu ya taso musu to su kare kansu, to su ne jama'a. Aka ce wal jami'u, da kuma masallaci jami'i. Ba ku haɗuwa a wata unguwa ku ce kai mu masallacin can na juma'a mu nisa, wannan masallacin namu da muke amsa salawati ba mu riƙa juma'a, eh mu riƙa juma'a, to bai halitta ba. In masallaci ba an gina shi jami'i ba ne, kawai yana masallacin hamsu salawati ne, da rana tsaka a maida shi masallacin juma'a, a Malikiya bai halitta ba. Sai masallacin da aka gina da niyyar masallacin juma'a, kuma mana ya ce ya zama jami'un mabniyin muttahidin, kamar yadda nasin Shehu Ali yake faɗa a cikin Muhtasar, yana cewa bi jami'in mabniyin muttahidin. Ana yin juma'a a masallaci jami'i wanda aka gina don juma'a, kuma ya zama muttahidin makaɗaici. An ba da dama in tsakanin wannan masallaci da wancan masallaci sun cika sharaɗin nisa, to a gina masallaci wani na juma'a. Wanda yanzu gaskiya yadda ake ginin masallacin juma'a kaga bai kai kishi 1/3 na kilomita ba daga wannan masallacin zuwa wancan, amma an yi masallacin juma'a saboda wasu abubuwa da ke faruwa. Gaskiya an ginci wani abin da ya shafi shari'a a nan. To amma dai ga su nan ana ta yi, Allah ya karɓa mu. Juma'a ce ake so a yi, Allah ya karɓa mana. Amma da yawa da yawa an taɓa gina wani masallacin juma'a nan garin, tsakanin shi da wancan masallacin juma'a da wannan ba a taki 20 an je. Sai aka ce liman wani shi zai yi sallah masallacin, saboda yana da ilimi, ya san bai halitta ba, sai ce to wannan masallacin da aka gina aka ce a juma'a, bai halitta a juma'a da shi ba, ya yi kusa da wani masallacin juma'a. Wallahi sai dai aka sa wani limamin ya yi sallah. To haka ya kamata in kana da ilimi ka aiki da shi. Dama mal ilmu illa al-amalu bihi, ba wani abu ba ne ilimi sai ka aiki da shi. Ya aiki da ilimin shi, ya ce shi in dai shi ake so ya limanci to ba ya yi. Sai aka sa wani da yake abin kawai in shi masallaci ana kira shi ne ba dan juma'a kawai ba, hada wasu abubuwa. To saboda wannan abubuwan da aka gina, sai Yadda shi ya ce bi jami'in mabniyin muttahidin, kamar yadda wancan ake faɗa cikin sharaɗin waɗanda ainihin juma'a sharaɗanta, imamun khatib, ya zama limami shi zai yi huduba, kuma ya zama muqimun, mazaunin gari ba bako ba. To su ko Hanabila, ma'ana masu bin tafarkin Ahmad bin Hanbali, da Shafi'iyya masu bin tafarkin Imamu Shafi'i, duka sun sa cewa yana yiwa wanda ya yi huduba don wani uzuri ya gita wani a sa wani ya juma'a ba yi. Amma mu a mazhaban mu ta Malikiya, an yakuna imam huwa al-khatib, wanda ya huduba ya zama shine limami. A'a, ya gama huduba sai wani uzuri ya sa mai, to abinda aka ce a saurara mai, in uzurin alwala ne, in uzurin zai yi wani kaki ne ya tofa, in wani abu ne dai wanda uzuri na kusa, to ya je ya wo ya dawo ya mutane sallah bayan ya gama huduba. Sai aka ce sai in uzurin babba ne, ya gama huduba sai ba lafiya, to sai a sa wani mai lafiya ya mutane sallah. To haka malam ya kawo su ɗaya bayan ɗaya, kuma duk ga su nan an ɗan yi bayanin abin da ke cikin su. Ya ce da kuma yin hudubobi. To hudubobin nan guda biyu: na farko a samu yabo ga Allah, a samu salati ga manzon Allah, a samu gargaɗi na abar kaza, a samu ainihin bushara na a yi kaza, in an yi kaza za a samu. To sai liman ya zauna daidai zaman da bai a karanta kulwar lawo ba ko a karanta salatin annabi ɗaya, sai kuma a tashi a kawo huduba ta gaba wanda cikinta a samu addu'a, a samu kaza, a samu kaza. To sannan sai a yi. To su hudubobin guda biyu suna da sharadi. Na, in Allah ya kai mu ranar Lahadi mai zuwa, akwai walima ta sauka Alƙur'ani da za a gabatar a makarantar da ke masallacin Idi nan cikin masallacin, tun daga ƙarfe 8 ila masha Allah, tun daga ƙarfe 8 na safe ila masha Allah. Na. Sannan akwai zikiri da aka saba yi na shekara a zawiyan Shehu Sani Zanguna, wanda za a gabatar a can gidan Shehu Sani Zanguna, wanda ke can Zanguna a hanyar kuma Saudi, in Allah ya kai mu gobe Asabar, tun daga ƙarfe 8 na dare har zuwa asuba, lokacin da za a salatu insha Allah. To amma gobe Asabar nan da maraice ƙarfe 4:30 za a gabatar da zikirin maraice in Allah ya kai mu nan Rahuka ko gidan Alarama Malam Jafar Rahuka, a nan ƙofa uku yana shiga tun daga ƙarfe 4:30 har zuwa 6:30 insha Allah. Allah ya kai mu lafiya. Na, to ita hudubar nan tana da sharuɗa. Aka ce dole ta zama biyu, bai wa liman ya hawa ya mutane huduba ɗaya sai an gama ya sauko, ya huta tsakaninsu. Kuma hudubobin duka biyu su zama daga tsaye, ba a yin su daga zanne, sai waɗanda uzuri. Kuma an yi sharaɗin in za a yi su ya zama da alwala, yadda da an sauko sallah za a yi. To alhamdulillah, wannan rana kafin mu je zuwa sallai, to tana da wata falala da Allah ya aje a ranar, wanda tun daga wayewar gari har zuwa lokacin sallai, har bayan sallai, har rana ta faɗi, har alfijiri ya hudo, an ba mu falaloli kala daban-daban. Yana daga falalan Juma'a A kan ta ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da sura guda wadda ake ce ma suratul Juma'a, wadda da mun yi magana kan. Na biyu, ita ranar Juma'a, hadisi yana gaya mana ita ce sayyidul ayyami, shugaba cikin ranaku na sati guda bakwai: Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis. To Juma'a ce shugaba a cikinsu, saboda hadisin Imam Ahmad wanda ya ruwaitai, shi ma Ibn Majah ya ruwaitai daga Abi Lubabatul Badri radiyallahu anhu, yana cewa manzo Allah ne tsira da aminci ya ce: sayyidul ayyami yawmul juma'a, shugaba cikin ranaku ita ce ranar Juma'a. Wa a'zamuha inda Allah ta'ala, kuma ita ce mafi girman ranaku wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa a'zamu inda Allah min yawmil fitr wa yawmil adha, kuma ita ce mafi girma wurin Allah fiye da yawmul fitr, fiye da yawmul adha. To ashe yadda take da girma ya kamata mu girmama ta. Sai falalan wannan rana ta uku shine cikin ta ne Allah ya halicci Annabi Adam, cikin ta ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauko da shi aljanna, cikin ta ne aka hiddo shi daga aljanna aka kawo shi duniya, cikin ta ne ranar alkiyama za ta tashi. Dan abin da aka rawaito daga Muslim daga Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce manzo Allah mai tsira ya ce: khayru yawmin tala'a fihi shamsu yawmul juma'a, fihi khuliqa Adam wa fihi udkhila al-janna wa fihi ukhrija minha wa la taqumu as-sa'atu illa fi yawmil juma'a. Yace fiyayyen yini wanda rana ta hudo cikin shi shine ranar Juma'a. A cikin ne aka halicci Annabi Adam, a cikin ne aka sa shi aljanna, a cikin ranar Juma'a ne aka fito shi daga aljanna. Kuma ku sani ranar alkiyama ba za ta tashi ba sai ranar Juma'a. An ce shi yasa duk halittar Allah in alfijirin Juma'a ya keto, to ba su kwantar da hankalinsu sai rana ta fito ta baje sun ga gari ya waye. To sannan hankalinsu ya kwanta. Abinda suke tsoro, kada wannan ranar Juma'a ta zama Juma'a ƙarshe ce wanda daga ita sai tashi. An ce sai dai mutum da aljani, mu ne ke kiɗin girbin mu, saboda mu ba mu tsoron komai ba. Abin da muke guri bayan wannan Juma'a ta wuce, Juma'a mai zuwa ma zan yi kaza, wata ran ko in sha iya ba a yi. To ala ayi halin dai ranar Juma'a tana da girma ƙwarai, yana da falalanta ta huɗu. Allah Tabaraka wa ta'ala na ‘yanta bayan Allah musulmi, al'umman manzan Allah, daga wuta a wannan rana ta Juma'a. Dan hadisin da aka rawaito daga Abi Ya'la, Baihaqi ma ya rawaita hadisin, duka ruwaya tana komawa ga Anas bin Malik radiyallahu anhu, yana cewa inna yawmal juma'ati wa lailatul juma'ati 24 sa'a. Yace za ku ga ranar Juma'a da daren Juma'a suna da awa 24. Laisa fiha sa'atun illa walillahi fiha 600,000 atiqin minan nar. Yace za ka ga a cikin wannan sa'a 24 ta ranar Juma'a, Allah na ‘yanta mutum 600,000 a cikin wannan yini. Yace kullihim qad istawjabun nar, dukkan su sun cancanci a sa su wutar lahira, amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yanta su saboda girman wannan rana. Allah ya sa a yanta da mu. Na biyar daga falalan wannan rana shine, to alhamdulillah, Allah ya ba mu albarkar wannan rana. Alkhairai da aka aje mu a wannan rana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓance mu da su. Gafara da yantuwa daga wutar lahira, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa da mu. Jama'a musulmi da yawa sun aiko da bukatunsu da yawa wurin jama'a musulmi da ke wannan wuri. To muna fatan albarkar haduwanmu nan, albarkar wannan rana, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya biya mu kowa bukatun shi na alkhairi, da wanda ya aiko da wanda bai aiko ba. Allah ya yaye mu damuwa da muke ciki. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Mun gode ma Allah da samun wannan lema da ake ta fata. To kuma Allah ya ƙara ba mu ruwa, ya ƙara ba Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah saka da alkhairi. Amincin Allah ya ƙara tabbata ga masoyin mu.